Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nasiha gare ka ma'abocin social media.
Kowane lokaci ana baka shawarwari da jan hankali akan social media, akan ka bar kaza ko ka yi kaza.
Kada ka ƙosa akan abubuwan da ake umurtanka da wanda ake hana ka.
Musulmi na ƙwarai ne kawai zai ba da lokacinsa tare da kuɗin datarsa wajen ba da ingantacciyar ilimi a social media.
Kada ka yi zagi ko aibata wanda ya koyar da kai a social media. Idan da kwai gyara, ka bi ta hanya mai kyau.
Ana jiye maka tsoro ka mutu ka bar shafinka da rubututtuka da bidiyo da hotunan batsa.
Duk abin da ka aikata a shafinka za a maka hisabi a kai duk ƙanƙantarsa.
Abin da ya fi dacewa shi ne ka bayar da hankalinka wajen gabatar da abu mai mahimmanci domin amfanar mutane duniya da lahira.
Sannan kada ka bari riya ya shigo, domin duk aikin da aka sa riya babu lada a ciki.
Ka ringa yawan bibiyan shafukanka domin tsaftace su daga miyagun rubututtuka wanda suke daga gare ka ko daga comment na mutane.
Kada ka tura ma wani message ba tare da dalili ba, domin hakan takura ne ga mutane.
Ka kiyayi tura abubuwan da za su zubar da mutuncinka na zagi ko na ashariya.
Ka zaburar da mabiyanka da su tashi su nema ilimin addini da na zamani.
Anya kuwa ka san alkhairi da sharrin social media?
Kai, idan ka biye ma social media za ta shagaltar da kai.
Idan baka daga cikin masu ganin wa'azi su gangara su wuce, to na taya ka murna.
Ka yi abota da mutane na gari a social media.
Lallai abotar da aka gina don Allah ita ce abota.
Lallai akwai abubuwa da dama a bakinmu, amma za mu tsaya a nan, saboda mun samu failure na mic.
Za mu sake dawowa insha Allahu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.